Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da kasance da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Laraba 16 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Musamman labarin namu da fada Prime Minister wanda ya kira taron manema labaru a jiya. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi shi ne domin bayyana ma mutane ire-iren ayyukan na alheri da Majalisar Ceton Ƙasa da gwamnatin suka yi domin kawo ma al'umma sauƙin rayuwa duk da ƙangin da takunkuman da kuma zamba cikin aminci da ake yi ma ƙasar Nijar. Ga dai sauran bayani a cikin wannan rahoto da Biza Abubakar ya haɗa.
Da farkon wannan taron manema labarai, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya soma ne da tunatarwa akan halin da ƙasarmu Nijar ta tsinci kanta a ciki biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, inda ƙasashen duniya da waɗansu ƙungiyoyi na ƙawance suka yi ma Nijar ca ta hanyar ƙaƙaba mana takunkuma iri-iri na rashin mutunci da rashin tausayi. Firaminista ya ce duk da haka al'ummar Nijar suka dage, suka jure, suka tsaya tsayin daka domin nuna ma duniya cewa sun shirya sosai don ceton ƙasarsu da kuma ceton kansu da kansu. Dangance da haka ne Firaminista ya ce duk da an ruhe iyakoki na ƙasa baki ɗaya, duk da an ƙwace waɗansu kwantuna na banki, an ruhe kuɗaɗenmu da ke ciki, kuɗaɗen zuhar goshin 'yan Nijar waɗanda gwamnatin Nijar ke amsowa na haraji da wani lanho daga talakawa ta tattara a banki don aikin ƙasa. Waɗannan marasa mutunci ƙasashen waje da ƙungiyoyi ire-iren su sai dai yawo su iyomuwa su bankin nahiyar Afirka ta Yamma ga baki ɗaya suka kulle waɗannan kuɗaɗe, suka hana su shigowa a cikin Nijar, wai su domin su tunzurar da al'ummar Nijar ta dawo akan ƙangi, akan bauta ta turawan mulkin mallaka. To amma duk da haka al'ummar Nijar ta riga ta gane kanta ya waye, in ji Firayim Minista, suka tsaya tsayin daka suka ceci kansu da kansu a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa da ke ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Wannan duka abu ne wanda ya kamata a yau a ce mun yi alfahari da shi, in ji Firayim Minista. A nan a daidai wannan gaba, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce ina jinjina ma al'ummar Nijar na gabar da yamma, kudu da arewa. Gaisuwa ta musamman gare ku al'ummar Nijar. Yau ku kuka nuna ma duniya cewa ba ƙarami a cikin al'umma, ba ƙarami a cikin bil'adama, sai wanda ya mai da kansa ƙarami, ya mai da kansa shashasha. Duk inda Allah ya aje ka, kai ne za ka tsayawa tsayin daka ka tabbatar da martabarka da 'yancin kanka da kanka, har duniya ta yarda cewa kai mai martaba ne, mai 'yanci ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama ɗan adam da kansa. Firaminista ya ce yau al'ummar Nijar ta nuna ma duniya wannan martaba ta bil'adama da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Kamar yadda kuka sani, Majalisar Ceton Ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ta ɗauki alƙawulla da dama ga 'yan ƙasa, kuma ta gudanar da ayyuka iri-iri domin kyautata halin rayuwarsu. A cikin wannan shekara ɗaya da rabi mun gani abubuwa na a zo a gani, abubuwa na a gani a ƙas waɗanda wannan gwamnatin ta yi. Alal misali, kamar yadda kuka sani, tun ƙwayoyin harko gwamnati ta rage haraji da kuma waɗansu tax ɗin da ke kan shinkafa da kashi 25 cikin 100 domin a samu sauƙin shigo da shinkafa don al'ummar Nijar ta wadata da wannan abinci wanda ya kasance abincin mafi yawan al'umma a ƙasar nan. Bayan haka ne kuma gwamnati ta sayo cimaka wacce ta zo ta saida a farashi mai rahusa, cimaka da ta haɗa da sukari da shinkafa ana gab da soma azumin watan Ramadana na wannan shekara da ta wuce. Duk da cewa maƙiyanmu sun yi kwanton ɓauna suna jiran Ramadana ta kawo a tushe duk wata hanya, duk wata iyaka a hana muna shigowa da sukari, wai a yi azumi ɗan Nijar ba zai samu ƙwarar sukari ko da guda ɗaya ba da zai sawa a cikin koko ko lemun da zai sha. To amma sai Allah ya kunyata su, Majalisar Ceton Ƙasa ta samu hanyoyi daban-daban waɗanda ta shigo da sukari, aka sayar da shi a farashi mai rahusa, aka rarraba ma talakawa, kowa ya yi azumi a cikin farin rai. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Bayan haka ne kuma sai Majalisar Ceton Ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani shugaban ƙasa ta hiddo ƙudurin cewa ta rage kuɗin mai na esansu da gazuwal. A nan wurin, kamar yadda kuka sani, tun shekara ta 2011 ne fa Nijar take haƙo da wannan arziki na ɗanyen mai a yankin jihar Diffa. Amma ba a taɓa samun gwamnatin da ta ce ta rage wannan farashi ba har zuwan waɗannan sojoji a kan mulki, in ji Firaminista.
Ce zuwan nasu nan ne aka samu wannan dubara aka ce a rage wannan farashi domin kawo ma talakawa sauƙi, kuma abu ne wanda kowa ya gani a ƙas, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Bayan wannan raguwa ta farashin mai, gwamnati ta ɗauki wani ƙuduri na rage dukkanin waɗansu kuɗaɗe na ɗawainiyar kula da ƙoshin lahiyar al'umma da kashi 50 cikin 100. Wannan ma abu ne wanda ya faranta ran talakawan Nijar baki ɗaya. A duk gidan likitan da zaka je, inda zaka biya $100 a ce ka kawo 50, inda zaka biya jikka 10 a ce jikka 5, a ko'ina an rage farashin da kashi 50 cikin 100. Ana cikin haka ne a ranar jiya sai ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ya zo a nan cibiyar nan, asibitin nan da ake maganin cutar daji cewa da kansar a turance, ya kawo waɗansu kayayyaki na zamani waɗanda ake iya gano ita wannan cutar kai tsaye kuma a magance ta nan da nan ba tare da an ɓata lokaci ba. Waɗannan kayayyaki da aka kawo, aka haƙa, aka ƙaddamar da su, aka soma aiki da su a ranar jiya. Shugaban ƙasa ya shiga gaban wannan taron, ya jagorance shi, ya kuma yi bayani akan dalilan da suka sa majalisar ceton ƙasa ta yi wannan aiki domin kawo ma duk waɗanda suke fama da cutar daji sauƙi. Haka zalika firaminista ya ce gwamnati ma kanta za ta samu sauƙi na irin kuɗaɗen da take hasara a kowace shekara wajen ɗaukan marasa lafiya na wannan cutar a kai su ƙasashen waje domin nema musu magani. Daga yanzu firaminista ya ce wannan ta ƙare, wannan hasarar kuɗi ba za a sake yin ta ba. Bugu da ƙari ma firaminista ya ce yin haka ma wani abu ne da ke ƙara tabbatar ma duniya cewa Nijar tana cin gashin kanta daga yanzu. Nijar ta ƙara tabbatar da cikakken 'yancinta, saboda matuƙar ba sai ka tai gidan wani neman magani ba, magani a gidanka to shi kenan ka ceci kanka da kanka kenan, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Saboda haka firaminista ya ce nan da 'yan kwanaki kaɗan idan Allah maɗaukin sarki ya yarda, gwamnati ta riga ta ɗau ƙuduri, shugaban ƙasa ya ba da oda, an zuba kuɗaɗe a rumbun ƙasa na tsimi cewa da kamfanin OPVN za a shiga birni da ƙauye a sai cimaka ga hannun talakawa manoma. Wake ne, hatsi ne, dawa ne, masara, duk dai za a saye a zo a tattara a rumbun tsimi na ƙasa na OPVN, sai a jira katihu wani lokaci sannan a fitar da shi a sayar ma talakawa a farashi mai rahusa, waɗansu kuma marasa ƙarfi a rarraba musu shi a kyauta, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Wannan tsarin yana nan, kamfanin na OPVN zai shiga daji nan ba da daɗewa ba ya yi wannan aiki a sai wannan cimaka a tattara kuma a adana ta. Wannan shi ma wani aiki ne domin kawo sauƙi ga talakawa ga baki ɗaya na ƙasar nan. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa bai tsaya nan ba. A ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, kamar yadda kuka ji a gidan rediyo da kuma sauran shafuffuka na sada zumunta a WhatsApp, a Facebook, a ina a ina ana ta yayatawa, ya ɗau wani ƙuduri wanda ya kawo ragowa na kuɗin sumunti a ƙasar nan da kashi 33 cikin 100, inda daga yanzu ton na siminti a nan babban birnin Yamai za a saida shi ne jikka 55 kacal, a Doso yana jikka 54, a Tawa jikka 49 ne za a saida wannan ton ɗin. Firaminista ya ce dalili kuwa shine a jihar Tawa ne ake haƙo da arzikin sarrafa simintin, can ne kuma kamfanonin yin simintin suke, saboda haka a can babu kuɗin ɗaukan kaya, babu kuɗin dako, kenan dole a can wurin ya yi sauƙi. A Maraɗi za a saida shi jikka 55, in ji firaminista. A Zandar yana jikka 57, a Diffa jikka 59 ne ton na siminti, a Agadez jikka 59, a Tilaberi kuma jikka 57. Wannan raguwa firaminista ya ce ba shakka za ta kawo sauyi sosai a cikin ƙasar nan wajen sha'anin gine-gine. Kamar yadda kuka sani, a shekarar bana an samu matsala ta ambaliyar ruwa wacce ta ruguza gidaje da dama da waɗansu gine-gine na gwamnati na amfanin jama'a. To da wannan raguwa firaminista ya ce za mu yi ƙoƙari mu tada duk ginin da wannan ambaliyar ta rusa, a cikin birni ne, a ƙauye ne, hanyoyi ne, waɗansu madatsun ruwa ne, wasu baraji ne, waɗansu wuraren shan ruwan dabbobi ne, da wasu ɗakunan ɗaukan karatu kalas-kalas na yara. Duk inda dai ake buƙatar gini ko wani gidan likita, to za a tada su a sake musu gini mai kyau, tunda Allah ya hore muna da arzikin siminti namu ne, tuwo na maina, in ji firaminista. Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani tare da duk mambobin majalisar ceton ƙasa da kuma gwamnati a nan ne suka ce dole ya kamata a ce a ɗauki matakai kwakwara waɗanda za su taimaka ma Nijar sake tsarinta na gine-gine, sake tsarinta na cigaban al'umma da kyautata halin rayuwarta gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, akwai kwamiti na musamman da aka girka Domin yin nazari akan hanyoyin da za a bi saboda a shayo kan matsalolin ambaliyar ruwa a ƙasar nan. Shi dai wannan kwamiti yana iya ƙoƙarinsa, nazarce-nazarce iri-iri, matakai iri-iri da kuma shawarwari da ake badawa saboda talakawan Nijar kar su sha wuya a duk lokacin da aka ce ga wata ambaliya ta faru. Bayan haka, Firaminista ya ce kamar yadda kuka sani, a cikin duk wannan ƙoƙari dai da gwamnati take yi na kyautata halin rayuwar al'umma, a cikin shi ne a cikin wannan shekara ɗaya da rabi gwamnati da majalisar ceton ƙasa suka ƙirƙiro da waɗansu kamfanoni a fannin haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasa na Nijar, saboda daga yanzu Nijar ta haƙo da arzikin man fetur na kanta da kanta, inda kamfanin Sonidep ya samu rijiyar man fetur nashi na kanshi wanda zai haƙo 'yan ƙasa su yi amfani da shi. Haka zalika aka ƙirƙiro da kamfani na sarrafa zinariya wanda Nijar ce za ta gino ta da kanta, ta sarrafa kuma ta saida dan kanta. Haka zalika ma da kamfani na sarrafa uranium wanda shi ma Nijar za ta gino da kanta da kanta, ta hiddo kuma 'yan ƙasa su yi amfani. Wannan duka Firaminista ya ce hanya ce da muka riga muka ɗauka ta tabbatar da cikakken 'yancinmu. Komi za mu yi, mu yi shi don kanmu, mu yi shi da kanmu, mu kuma yi shi saboda gabanmu, saboda zuri'armu, saboda Nijar ta ci gaba, saboda al'ummar Nijar su ji daɗin rayuwa kuma su more da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Banda duk waɗannan, Firaminista ya ce a nan gaba akwai tsare-tsare da dama waɗanda wannan majalisa ta ceton ƙasa da kuma wannan gwamnati suke a kai. Tsare-tsare ne waɗanda ba shakka za su kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar fiye da yadda ake zato. Abin da ake buƙata a yanzu, 'yan Nijar su natsu, hankali ya dawo wuri ɗaya, mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu dafa ma wannan majalisa ta ceton ƙasa da kuma gwamnati, mu ba su cikakken goyon baya, mu tabbatar da tsaro, zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan. Abin da ya saura, 'yan Nijar za su ga mamaki. Bi iznillahi, Nijar za ta kasancewa farin wata sha kallo. Nijar ƙasa ce dama mai arziki, kuma arzikinta na 'ya'yanta ne, kuma 'ya'yanta za su more da wannan arziki duk da cewa makiya na nan gewaye, ko sun ƙi ko sun so, majalisar ceton ƙasa tana nan tsaye sai 'yan Nijar sun more da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu. Al'ummar Nijar ba za ta sake yarda ba makiya su zo su sace mana arziki, mu rayu cikin kunci, mu rayu cikin talauci, alhali su suna can cikin wadata suna muna dariyar haƙori. Firaminista ya ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Tatsuniya wannan ta riga ta ƙare ta ƙurin ƙus.
Dangance da wannan ragowa da gwamnati ta yi domin tallafawa 'yan ƙasa waɗanda ambaliyar ruwa ta ruguza da gidajensu da ma sauran al'umma masu buƙatar yin gini, yau nesa ta zo kusa, in ji 'yan ƙasa a cikin ra'ayoyinsu da suka bayyana mana a nan Yamai da ma sauran jihohi na ƙasa baki ɗaya.
Wanga ragiya da an kai na furikin siman vraiment ya zo daidai. Gayi an yi ruwa, an ambaliya bananga. Don kenan mutanen gidaje duka sun hoshi. Kenan mutane yanzu za su profite su yi construct, su gina gidajensu da na siminti. Kuma deja abu tun da gaya an rage kuɗin essence, an rage kuɗin magani, yanzu an rage kuɗin siminti. Kenan wanga abu Niger ya kamata yanzu mu ce kamar muna cikin aljanna ce, me ake cewa paradis terrestre. Don aljannar duniya ce muke ciki. Kenan sai mu profite mu gina gidajenmu kuma ya zamanto na zamani kwa. Gidajen zamani ba gidajen laka ba.
Alhamdulillah, ma Allah subhanahu wataala godiya da muka ji labari aka ci an rage siminti. Saboda muna da kare amma ba san ba yadda za mu yi mu gina shi, kuma kare ne muka sayi saboda marayu don mu gina musu. Amma yanzu kin gani, alhamdulillah, kin ga gashi nan mu zo mu yi saide saide kenan. Siminti fake biyu muka je muka sai shi shika 5 ta baka su fake biyu. Ai ko farin ciki ne ne. Kai, alhamdulillah, Allah saka mu soja da alheri. Allah Ubangiji sa wanga ikon ya zarce ta hi a yi ta zarce ta soja, muna son shi.
Ni dai sunana Hajiya Sayyada, ina cikin ƙungiyar mata masu aikin hannu, masu sarrafa. Mun ji daɗi. Mun ji daɗi wanga abin da Son Excellence Tchiani ya yi, ya kamuna. Tunda yau ba gini ba, kamar biskan luwaye. To yanzu kun gani, alhamdulillahi, yanzu sannu sannu ko dai san metar kare gare ka kana gina shi sannu sannu, tunda kuɗin siman ya koma jika 55, alhamdulillahi.
Yanzu akwai garuruwa da dama waɗanda sun ka samu ambaliyar ruwa, kawai irin su Filinge, su Abala, Da kinginsu duka, har da su Maraɗi duka. Gaskiya in sun samu wannan labari suna ji daɗi. Mun gode.
Sai di Salifu ya ga lalan buza. Kuma mun ji daɗi wannan abu da an ka yi ma 'yan ƙasa. Kowa ya diba da ya kamata an kai gwamnatin ya dibi al'amura da ya kamata a yi, kuma ya yi ƙoƙari ya rage ma 'yan ƙasa. Kuma abubuwa na ta yi da yawa da ya kamata shina ta gwargwadon halin abin da ya iya shi, duk abin da ya iya shi shi rage ma 'yan ƙasa shina da kyau.
Wannan abun da gwamnati ya gani ya yi hangen nesa shine ake so shugabanci a riƙa diba na ƙasa ba na sama kaɗai ba. Kenan wannan rage farashin ya sa mutanen Difa ko da sauran 'yan Nijar duka su samu farashi a daidai ƙarfinsu, kowanne ya yi ginin wanda zai gaban nan ko an yi ruwa baya tashi samu hankali ko baya samu wani hatsari ba.
Sai mu godiya ga wannan gwamnati, kuma mu yi roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kare. Yau kurum muka samu wani albashir aka ce siminti ya faɗi, gwamnati ya rage kuɗi daga jika 100 ya koma jika 55. Alhamdulillah, kaga wannan an taimaka, talaka za su samu dama a yi gini, kuma gini na zamani na siminti wanda ko nan gaba ba fata muke ba ambaliya ta zo gidaje za su riƙe, ba za su samu su wanga ba. To alhamdulillahi mun yi godiya. Kiran da za mu yi da babban murya a nan, sai mu ce mutum idan ana mishi ya san ana mishi. Gwamnati yana bakin ƙoƙarin shi, maza da mata kowa ya tashi da fifi ya kama gwamnati, dan abun ba gwamnati ake wa ba, ƙasa ce ake wa, kanmu ne muke wa.
Gaskiya mun ji daɗin shi ƙwarai, muna gaida 'yan CNSP da ƙoƙarin da suke nan ga yi. Tun da da siminti wannan ba kowa ba yake iya sayan shi gaskiya. Kana so ma ka yi ginin siminti, wallahi sai gaskiya ka shirya. Amma yanzu da aka rage, ina gani mutane kai da yawa za su ji daɗi kuma abun zai taimaka musu.
Abu ne da mutane suke jira, abun da ne ake tsammani za a yi. Tunda deja an yi wasu mesure, an ɗauki wasu mesure na rage kuɗin mai, rage kuɗin magani da sauransu. Don ka yanzu an rage kuɗin siminti zai taimaka wa talakawa su yi ƙoƙari su gyara gidajensu. Wanda ba shi da gidan siminti ya gina gidan siminti, tunda yanzu ka san gina gida a laka zamani shi ya wuce, da an yi ruwan ruwa kaɗan sai abu ya rushe, gida laka ta narke. C'est déjà très bien, muna wa gwamnati godiya wannan abun da suka yi, suka ɗauki wannan doka ta rage kuɗin siminti zai taimaka wa talakawa.
Abu ne wanda ya kamata a ce kowa ya yi murna, tunda abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba. Kenan wannan gwamnati sai dai mu yi godiya kuma mu ce Ubangiji Allah ya kama mata, ya zamanto dai gaskiya alheri ne ga talakan ƙasa.
A mu wannan abun daidai so mu, wallahi mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Kuma yanda suka ɗauka da taimakon jama'a, Ubangiji Annabi Allah ya taimaka mu gaba ɗaya mu so juna mu al'umma Nigerian.
Ni a matsayina na zama Difa, wannan zama Nigerian, na ji daɗi kuma na san kowa ya ji daɗi. Kuma muna fata kuma iri wannan abu da suka deja mun fara saba, tunda mun gani kamar wajen likita ma yanzu an rage prix kin consultation, mutane suna jin daɗi. Kuma yanzu wannan na siman ya zo, muna tsammani kuma za a iri wannan. Vraiment an ji daɗi, kuma kowa nan a Difa za ka gani yanzu zai samu ya gina gidansa, tunda dama siman ne ya yi tsada. Alhamdulillah.
Wallahi mun ji daɗin shi sosai da sosai. Muna godiya, muna ƙara godiya. Kasan ɗan adam shi gauga gare shi. Kaɗan kaɗan in aka haƙuri komi ma yanda wuya ta zo ta wuce, daɗi yana zawa, kuma daɗi ya fara zawa muna gani. Mun gode, wallahi mun gode sosai da sosai. Allah ƙara mishi kwanaki, Allah ƙara mishi lahiya, kuma Allah ba shi izinin da zai fi yayi abin da ya fi wannan ma na jin daɗin al'umma talakawa.
Rage farashin siminti da gwamnati ta ayyana babban labari ne ga ɗan ƙasa kowane ne. Yau kowa yana so ya gan shi cikin condition. Sa wannan shine ɗaya daga cikin taimakon gwamnati wanda zai sa mutane su shiga condition, su canja rayuwarsu. Wannan ragin nan da aka samu, ko ban da niyya zan yi tunanin cewa ni ma ya kamata a ganni cikin villa.
Wannan abun da gwamnati ya gani, ya yi hangen nesa, shine ake so shugabanci a riƙa diba na ƙasa ba na sama kaɗai ba. Kenan wannan rage farashin ya sa mutanen Difa ko da sauran 'yan Nijar duka su samu farashi a daidai ƙarfinsu, kowanne ya yi ginin wanda zai gaban nan ko an yi ruwa baya tashi samu hankali ko baya samu wani hatsari ba.
Sai mu godiya ga wannan gwamnati kuma mu yi roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kare. Yau kurum muka samu wani albashir aka ce siminti ya faɗi, gwamnati ya rage kuɗi daga jika 100 ya koma jika 55. Alhamdulillah, kaga wannan an taimaka, talaka za su samu dama a yi gini, kuma gini na zamani na siminti wanda ko nan gaba ba fata muke ba ambaliya ta zo gidaje za su riƙe, ba za su samu su wanga ba. To alhamdulillahi mun yi godiya. Kiran da za mu yi da babban murya a nan, sai mu ce mutum idan ana mishi ya san ana mishi. Gwamnati yana bakin ƙoƙarin shi, maza da mata kowa ya tashi da fifi ya kama gwamnati, dan abun ba gwamnati ake wa ba, ƙasa ce ake wa, kanmu ne muke wa.
Gaskiya mun ji daɗin shi ƙwarai. Muna gaida 'yan CNSP da ƙoƙarin da suke nan ga yi. Tun da da siminti wannan ba kowa ba yake iya sayan shi gaskiya. Kana so ma ka yi ginin siminti, wallahi sai gaskiya ka shirya. Amma yanzu da aka rage, ina gani mutane kai da yawa za su ji daɗi kuma abun zai taimaka musu.
Abu ne da mutane suke jira, abun da ne ake tsammani za a yi. Tunda déjà an yi wasu mesures, an ɗauki wasu mesures na rage kuɗin mai, rage kuɗin magani da sauransu. Don ka yanzu an rage kuɗin siminti zai taimaka wa talakawa su yi ƙoƙari su gyara gidajensu, wanda ba shi da gidan siminti ya gina gidan siminti, tunda yanzu ka san gina gida a laka zamanin shi ya wuce. Da an yi ruwan ruwa kaɗan sai abu ya rushe, gida laka ta narke. C'est déjà très bien, muna wa gwamnati godiya wannan abun da suka yi, suka ɗauki wannan doka ta rage kuɗin siminti zai taimaka wa talakawa.
Abu ne wanda ya kamata a ce kowa ya yi murna tunda abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba. Kenan wannan gwamnati sai dai mu yi godiya kuma mu ce Ubangiji Allah ya kama mata, ya zamanto dai gaskiya alheri ne ga talakan ƙasa.
A mu wannan abun daidai zo mu, wallahi mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Kuma yanda suka ɗauka da taimakon jama'a, Ubangiji Annabi Allah ya taimaka mu gaba ɗaya, mu so juna mu al'umma Nigerian.
Ni a matsayina na zama Difa, wannan zama Nigerian, na ji daɗi kuma na san kowa ya ji daɗi. Kuma muna fata kuma iri wannan abu da suka déjà mun fara saba, tunda mun gani kamar wajen likita ma yanzu an rage prix kin consultation, mutane suna jin daɗi. Kuma yanzu wannan na siman ya zo, muna tsammani kuma za a iri wannan. Vraiment an ji daɗi, kuma kowa nan a Difa za ka gani yanzu zai samu ya gina gidansa, tunda dama siman ne ya yi tsada. Alhamdulillah.
Wallahi mun ji daɗin shi sosai da sosai. Muna godiya, muna ƙara godiya. Kasan ɗan adam shi gauga gare shi. Kaɗan kaɗan in aka haƙuri komi ma yanda wuya ta zo ta wuce, daɗi yana zauwa, kuma daɗi ya fara zauwa muna gani. Mun gode, wallahi mun gode sosai da sosai. Allah ƙara mishi kwanaki, Allah ƙara mishi lahiya, kuma Allah ba shi izinin da zai fi yayi abin da ya fi wannan ma na jin daɗin al'umma talakawa.
Rage farashin siminti da gwamnati ta ayyana babban labari ne ga ɗan ƙasa kowane ne. Yau kowa yana so ya gan shi cikin condition. Sa wannan shine ɗaya daga cikin taimakon gwamnati wanda zai sa mutane su shiga condition, su canja rayuwarsu. Wannan ragin nan da aka samu, ko ban da niyya zan yi tunanin cewa ni ma ya kamata a ganni cikin villa.
Sunana Sumail Abdulmumuni, ina nan cikin garin Tawa nake. Gaskiya mun gode ma wannan mulki na soji CNSP, merci bien, mun gode insha Allah. Ƙoƙarin da an kai na an rage suma, akwai masu cewa bai yiwa. Gashi nan kuma ai an gani, an gode insha Allah. Allah shi ba da sa'a, Allah shi taimaki Nijar da 'yan Nijar gabaki ɗaya.
Sunana Abdulhakim Salifu. Ina mai farin cikin tsayawa a gaban wannan gidan talabijin in yi magana Bisa rage kuɗin siminti da aka yi, gaskiya mun ji daɗi sosai, kuma babban farin ciki ne gare mu mu 'yan Nijar. Abin da ake yi a ƙasanmu, kuɗin shi sun rage. Waɗanda suka samu gidajen suka faɗi, yanzu ga dama ta samu. Dan yanzu siminti ma ya laka sauƙi gaskiya.
Ni ne Yahaya Dogo a nan mazamnin Tawa. Muna kai baƙin cikinmu na damana bana da ta zaka muna. Abdurrahman Tchiani ya zo ya sabke kuɗin suminti. A ba largil laka an ƙare da ita, komi talaucinka kana iya ka sai suminti. Ragewa kuɗi da aka yi ma suminti. An gode ma Abdurrahman Tchiani da shi da ma'aikatan shi. Allah ya riƙe su, Allah ya tsare su. Muna goyon baya 100% ga Abdurrahman Tchiani.
Suleiman Bizo. Wato wanga harka ta wajen sima mu mun ji daɗin ta ƙwarai. Kuma abin da muka fata kamar nan gaba ma ya aka samu dama kuma a sake ragewa. Tunda abin bai ƙarewa gaba ɗai a ce za a rage shi gaba ɗai sannu sannu, sai ka iske wata rana duk wanda kai mutum kaka guri a sauke shi koma jaka 20, wani bai da jaka 20, amma in an kai hankuri wata rana sai shi komo jaka 10, wani shi ƙara wani shi rage. Kenan shine muka fatan duk kowa ya yi hankuri. Kai mun ji daɗi dai ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Ƙasar Nijar na ci gaba da tabbatar da cikakken incinta a fannoni daban-daban. Akan haka ne ministan raya al'adu Colonel Major Abdurrahman Ahmadu ya jagoranci wata sabga a jiya ta sake sunaye da alamomi na wasu dandali da hanyoyi masu sunayen turawan mulkin mallaka. Daga yanzu waɗannan wurare na tarihi an zana musu sunayen mazan jiya na nan Nijar da ma na Afirka, ire-iren su Thomas Sankara na ƙasar Burkina Faso. A dai ƙarin bayani ta bakin Abdurrahman Sidi.
Ba shakka birni kamar birnin Yamai, irin su shatale-tale da kuma wuraren shaƙatawa na da buƙatar ganin cewa an kafa masa alluna masu ɗauke da tarihi na mazan jiya da kuma waɗanda suka yi abu a zo a gani a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A ranar jiya 15 ga wannan wata na Oktoba na 2024, magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma ministan matasa da wasannin motsa jiki Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman, da rakiyar wasu daga cikin magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, suka jagoranci kafa wasu alluna musamman ma na masu ɗauke da sunayen 'yan mazan jiya da suka yi abin a zo a gani da ma waɗanda ke raye a halin yanzu, domin maye gurbin sunayen waɗansu daga cikin waɗanda aka kafa tun mulkin turawan mulkin mallaka. Yayin ƙaddamar da wannan gagarumin biki ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Usman Abdu Haruna da magajin da'irar birnin Yamai Kanal Bubakar Sumana Garance da wasu daga cikin magabata na CNSP. A jawabin lale marhabin da gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Usman Abdu Haruna ya yi zuwa ga mahalarta wannan bikin, ya soma ne da bayyana tarihin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da kuma irin ƙoƙarin da magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar suka yi tun zuwan shugaban ƙasa shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, na ganin cewa wannan ƙasa ta mu ta Nijar an yi gwagwarmaya musamman ma na ƙwato 'yancin kan wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda ya bayyana cewa wannan abin alfahari ne a irin wannan rana a samu kafa sunayen waɗanda suka yi abu a zo a gani a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma ƙasashen Afirka, na mai gurbin sunayensu a kan shatale-tale da ma wuraren shaƙatawa na nan babban birnin Yamai da sunayen waɗanda ba su taɓaka wani abu a zo a gani a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ya bayyana cewa za mu kare kanmu kuma za mu kare tarihin wannan ƙasa ta mu ta Nijar kanmu da kanmu domin ba mara kunya. Yayin da shi ma daga nashi waje ministan matasa da wasannin motsa jiki kuma kakakin gwamnatin majalisar CNSP Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman ya soma ne da jinjina ma gwamnatin CNSP akan ƙoƙarin da take yi wajen fafutukar ganin cewa ta kare martabar wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda ya bayyana cewa wannan rana ta 15 ga watan Oktoba ta zamo ranar tarihi zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma wannan birni ne mai wanda aka kafa sunayen waɗanda suka yi abin a zo a gani a wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma wato nahiyar Afirka, irin sunan wato Jibo Bakari da Buba Mai Batma da shugabannin IOS da kuma Thomas Sankara.
Wanda ya bayyana cewa waɗannan sunayen an kafa su ne kan ƙoƙarin da suka yi wajen fafutukar neman ma wato ƙasashensu 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka, musamman ma nahiyar Afirka. Yana fatan ganin cewa 'yan ƙasa za su yi amfani da waɗannan sunayen da aka kafa akan waɗannan tituna da kuma mutunta su da karrama su, yayin da farin ciki baya misaltuwa zuwa ga waɗanda suka halarci wannan zaman taro da ma 'yan ƙasar Nijar akan wannan tunani da aka yi na maye gurbin waɗanda ba su taɓaka wani abu a zo a gani a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A ƙarshe, ministan matasa da wasannin motsa jiki, Kanal Manjo Ahmad Abdulrahman, ya yi godiya zuwa ga dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen ganin cewa an gudanar da wannan zaman taro cikin lumana.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka so ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda zuku tarbe mu ɗauke da wasu sabbin labaru. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mini, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo, ni Zila game da na shirya na gabatar nake ce muku mu kwana lahiya.